إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وذرياته ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da yabawa da kyakkyawan kirari su ƙara tabbata ga maɗaukakin sarki dawwamamme, mahaliccin kowa, mamallakin komai, gwani cikin aiki. Muna yabo, muna yabawa, muna godiya a gare shi, muna neman taimakonsa da gafararsa da agajinsa, muna roƙon kariyarsa ya tsare mu daga sharrorin kawunanmu da munanan ayyukanmu. Wanda Allah ya shiryar shine shiryayye, kuma wanda Allah ya ɓatar shine ɓacacce. Muna shaidawa babu abin bauta bisa gaskiya da cancanta sai Allah, shi kaɗai yake, ba shi da abokin tarayya. Muna kuma sake shaidawa lallai hakika Annabi Muhammad, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, bawansa ne kuma jakadansa ne. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi, mutanen wannan unguwa ta Misau Road Down, ina gaishe mu gaisuwar musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da haɗuwa a wannan yammaci na Juma'a mai albarka, yammacin 19 ga watan Zulhajji 1447 bayan hijirar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wadda ya zo daidai da 5 ga watan Yuni, watan 6, 2026. A ƙarƙashin wa'azi na goron sallah wanda jam'iyya ta Muslim Umma ta saba gabatarwa a lokuta irin waɗannan. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana katari, ya mana jan gora, ya ɗora mu akan daidai, ya fahimtar da mu daidai, ya ba mu ikon aikata daidai. Innahu tabaraka wa ta'ala waliyu zalika wal qadiru alai. Wannan a goron sallah asalinsa muhabara ce, muhabara ce aka gayyata tun watannin baya. Aka so a samu lokaci a gabatar da wannan muhabara bayan wata huɗubar Juma'a wadda na gabatar da ita akan hali da muka samu kanmu a ciki a wannan zamanin, irin yadda kowanmu ya ruɗe akan duniya. La shakara man wajad wala kana man tami. Yanayin da muka samu kanmu akan duniya, wanda ya samu bai gode ba, wadda kuma ya rasa bai haƙura ba. Gaba ɗaya mutane sun gigice, sun ɗimauce akan abin da ya shafi duniya. Mafi yawan mutane sun zama ba su da wani hammi sai duniya. Ina ka fito duniya, ina za ka duniya, me kake nazari ko kake tunani ko kake mafarki duniya.
Akan wannan muka gabatar da huɗuba watannin baya. To sai ɗan uwa Malam Umar ya ce ya kamata a gabatar musu da lacca, a gabatar musu da muhabara ɗungurungun a ƙarƙashin wannan maudu'in, a faɗakar da mutane akan abin da ya shafi duniya. To mun yi ƙoƙarin hakan ya samu, amma wa ma tasha'una illa an yasha Allah. To da wannan lokacin ya zo na wa'azuzzukan goron sallah, sai aka zaɓi a gabatar da wannan muhabara daga cikin jerin muhadarorin goron sallah, wanda wannan shine zama na ɗaya. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya mana katari, ya mana jan gora, ya datar da mu da daidai. Saboda haka wannan muhadara takenta shine "Bawan duniya ya halaka". Shine taken wannan muhabara, "Bawan duniya ya halaka". Waɗanda duk suka ga sanarwar wannan muhabara a shafuffuka na social media za su ga cewa wannan shine title da aka sama wannan muhabara. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya amfanar da mu. To wannan abin da na gabatar gaba ce ta farko daga gaɓoɓi guda biyar da wannan muhabara ke da su, muƙaddima kenan. Na faɗi tarihi na ita wannan muhabara, wato a takenta shine, ko kuma tarihinta shine wata huɗuba da muka gabatar akan duniya da yadda mutane suka ɗimauce akan duniya, ta yadda mutane sun kai matsayin da hamma suna ɓarar da duniyar tasu akan kuma ita duniya. Mutum ya ɓarar da duniyar da take hannunsa, wanda ita wannan dahir ce, tabbas ce, mutum zai iya ɓarar da ita akan duniyar da yake tsammani. Ita waccar tsammaninta yake yi, sai ya zubar da ta hannunsa saboda waccar da yake tsammani. Yau mutane soyayyarsu ga duniya hatta kai su wannan matsayin. San duniya ya kai mutane suna yin waɗansu abubuwa waɗanda suke kai tsaye gara'ib ne, gara'ib ne, wato ababe ne masu cike da ban mamaki, wanda baka zaton ɗan adam zai kai wannan matsayin lalacewar akan duniya. Yau mutane duka suna yin waɗannan abubuwan kawai saboda abun duniya ko saboda su samu duniya. Duk wani abu da kake tsammani da wadda baka tsammani, duk wani abu da hankali ke iya ɗauka da wanda hankali baya iya ɗauka, mutane yau sun kai matsayin da suna yi akan duniya. To lallai halin da al'umma suka samu kansu dangane da duniya, da neman duniya, da mafarkin duniya, da yadda za a tara duniya, hakika tabbas muna buƙatar tunatarwa, muna buƙatar mu zauna mu yi wa kanmu karatun ta natsu, muna buƙatar mu zauna mu faɗakar da kanmu, mu tunatar da kanmu, mu wa'azantar da kanmu akan sha'anin wannan duniyar. Saboda haka waccar huɗubar ita ce sanadi ta wannan muhabara. Ɗan uwa, gaba ta biyu shine waƙi'in da muke ciki. Waƙi'in da muke ciki a yau waƙi'i ne mai ban tsoro. Mazanmu da matanmu, yaranmu da manyanmu, masu iliminmu da marasa iliminmu, 'yan birninmu da 'yan ƙauyenmu, mun gigice, idanmu ya rufe akan abin da ya shafi duniya, ta yadda neman duniyan nan har ya kai mutane wani matsayi da sun fita daga hayyacinsu, sun fita daga natsuwarsu, ta yadda son duniya da neman duniya ya kai Mafi yawanmu sun ma rasa lokacin da za su nemi lahirarsu. Duniyar gaba ɗaya ta cinye lokutan mutane. Lokutan da ya kamata mutane su ɗan dinga warewa don hidimta wa lahirarsu ko tattali wa lahirarsu, ya zanto wannan ma galibin mutane ba su samu. Galibin mutane kawai banda harkar duniya babu abin da suka sa a gaba. Da yawa harkar duniya ta shagaltar da mutane ta yadda ba su da lokacin da za su je makaranta su koyi ilimin addini. Da yawa harkar duniya ta shagaltar da su daga ibada. Yau kafin ka je masallaci, kafin ka ga wanda yake jiran sallah a yau a rayuwar da muke ciki, ba ƙaramin abin mamaki ba. Wannan ya zama tarihi. To kuma dama duk sanda kaga baka iya jiran sallah, sai dai kullum sallah ta riƙa jiran ka, to alama ce fa ta cewa duniya ta aure ka, ko ka sani ko baka sani ba, ko ka yadda ko baka yadda ba. Yanzu duk wanda kaga ya nufi masallaci, to an take ta, an riga an tsaye da sallah. Idan ya je minti 2 ko minti 3 yana jira, to sai ya gallabi kowa a masallaci. An ce za a shiga sallah misali ƙarfe 1 daidai, to dama ɗayan za ta yi masa a cikin masallacin. Ɗaya yana yi yana duba agogo, ɗaya tana cika yana sa kafarsa, to so yake kawai a tada ikama. Da liman zai yi jinkirin minti 2, sai an ɓata da shi, sai ya yi ƙorafi: wai limamin nan me yasa yake mana haka ne? Me yake yi ne? Sai zo sai tsaye da mutane a ita jiran su, kaza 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 kaza. Da liman zai ƙara minti 5, to zai tara an shiga sallah, ba wanda zai jira shi, saboda mutane ba su yadda cewa wannan zaman da ake yi a jira liman ibada ake ba. Allah kuma cewa ya yi: ya ayyuha allazina amanu sabiru wa sabiru wa rabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zaburar akan jiran sallah, ya ce: fazalikumur ribat, fazalikumur ribat, fazalikumur ribat. Manzo Allah ce wannan jiran sallar ribaɗi ne. Matsayin mutumin da zai zo masallaci ya zauna yana jiran liman ya zo a tsaye da sallah, matsayinsa fa daidai yake da wanda yake gadin iyakar musulunci. Matsayinsa daidai yake da wanda yake gadin sojojin musulunci, wanda za su tsaya akan iyakoki, akan ƙofar garuruwan musulmi, don duk wani abu da ya tunkaro ya zama da su zai fara. To kun ga wannan ba ƙaramin aiki ba ne. To matsayin mutumin da zai zo ya zauna a masallaci yana jiran sallah, matsayinsa daidai yake da wanda yake gadin iyakokin musulmi. Manzo Allah ya da maimaita wannan har sau uku. To amma yau saboda tsabar san duniya da shagala da duniya, a musulmi guda 100 da ƙyar ka samu guda ɗaya, in ka yi sa'a, wanda yake iya ribat, yake iya jiran sallah. Me muke? Kawai harkar duniya. Ba mu iya ware lokaci mu je makaranta saboda duk hidimar duniya ta cinye lokutanmu. Ba mu iya zama mu jira sallah, kai nafilfili ka zauna kana jira har liman ya zo. Muna ina? Muna hidimar duniya. Juma'a, sallah mafi daraja a duniyar nan, Allah bai umarni da wata sallah da ta kai juma'a daraja ba. Duka salloli ba wanda ta kai sallar juma'a matsayi, haka malamai suka ce. Duka in kana tambayar wace sallah ce alal itlaq tafi kowace sallah matsayi, ita ce juma'a. To yau musulmi saboda neman duniya, juma'a ma hawan feda suke mata. Musulmin da zai je shi juma'a ya samu cikakkiyar huɗuba, ‘yan kaɗan ne yau suka rage. A mutum 100 da kyar ka samu guda 10 waɗanda suke iya zuwa juma'a a kan kari su samu huɗuba. Yadda ake azahar ko la'asar, yanzu haka mutane suka koma suna yin juma'a. Kawai da ka zo kawai a yi ikama. Huɗuban nan wanda fa wajibi ne saurarenta, dole ne, kuma ba a son liman ya jira ka. Don manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasa masu zuwa juma'a gida biyar. Na farko, ga abin da za a bashi, ka annama qarraba badana. Wanda ya zo na farko, ladan da za a bashi kamar ya gabatar da, kamar za a bashi raƙumi. Na biyu za a bashi shanu, na uku za a bashi kamar ya kaddamar da, za a bashi rago. Na huɗu za a bashi lada kamar ya gabatar da kaza. Na biyar kamar ya gabatar da kwai. To idan liman ya zo, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mala'iku waɗanda suke ɗaukan attendance, wanda ya zo na farko ga falalarsa, wanda ya zo na biyu ga falalarsa, na uku, na huɗu, na biyar, ma'ana kowa ga ladan da za a bashi. To idan liman ya zo, su mala'ikun da suke ɗaukan wannan attendance ɗin sai su rufe takardunsu, su ma sai su zo su zauna don su saurari huduba, in ji manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. To abin tambaya shine, kai da ka zo bayan liman kuma fa, mala'iku sun riga sun rufe ɗaukan attendance kenan, kai ka ga baka da attendance. Yanzu fa galibin musulmi ba su da attendance na juma'a. Wannan list din shi za a kai wa Allah, ba dan Allah bai san me aka yi ba. Shine list da za a kai wa mala'iku, za su kai wa Allah: Allah, ga bayinka wayanda suka zo suka bi umarninka, suka yi juma'a kamar yadda kace a yi, suka zo suka saurari huɗuba. Jin huɗuban nan wajibi ne, wai dan ya zama musulmi zuciyarsa bata ƙeƙashe ba, aƙalla a sati ya zama saƙon Allah yana iya kaiwa kunnanka. To wannan din ma yanzu mutane saboda tsabar shagala da duniya sun ce faufau, shi ma ba su yadda ba. Saboda haka kawai kai ka fi son kana zuwa ba wata wata kawai a tsaye da sallah. Wannan shine waƙi'in da muke rayuwa a ciki. Waƙi'in da muke rayuwa a ciki waƙi'i ne mai haɗari. Mutane sun shagala, sun duƙufa, sun narke cikin harkar duniya yadda ba ka tsammani. To saboda haka wannan waƙi'in da muke rayuwa a cikinsa, ko shakka babu, waƙi'i ne, yanayi ne mai cike da ban tsoro, yanayi ne mai razanarwa. Neman duniya da son duniya da shagala da duniya da mafarkin duniya, kamar yadda na ce, har ya kai ga muna iya barar da duniyar ma saboda mu samu duniya. Duniyar da take hannunmu, wanda ita dahir ce, tabbas ce, sai mu salwantar da ita saboda sa rai da tsammani. To kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗi a cikin hadisi ingantacce wanda yake cikin Musnad Ahmad, dama a ƙarshen duniya yulqa shuh, za a jarrabu mutane da tsananin rowa da zalama. Abin da yake hannunsu ba su son su rabu da shi, ba su iya ba ma kowa, sannan kuma suna zalamar abin da ke hannun wasu. Yanzu wasu in kaga irin abin da suke yi akan duniya, sai abin ya baka mamaki, ka ce to me suke nema, me suke nema? Kaga mutum, domin waɗanda ake ganin sun samu duniya ko sun samu rufin asiri sun fi kowa kuma ɗimaucewa da mamuta akan duniya. Akwai wani da ake ba mu labarinsa, aka ce musamman ya tashi ya tafi wani gari, musamman ya tashi ya tafi wani gari saboda an samu sabuwar gwamnati, sabuwar gwamnati ta zo. Ya tafi wani gari, ya je ya samu teloli ya ba su ɗinki, sai da ya yi ɗinki kala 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 500, kaloli da style daban-daban ake ba mu labari. Ka san me zai da ɗinkin nan? Ka ga ɗinki kala 500 fa ba karamar magana ba ce. Wannan kawai wai yayi ne don ya daɗaɗawa gwamna, kawai don ya burge gwamna. Kuma an ce ba ma sanayya tsakaninsu, aka haɗa su akwati akwati, aka dankara a motoci. To yanzu wanda yake da wannan kuɗin sai ka ce Allah ya rufa mai asiri. Wani da zai samu wannan kuɗin har ya mutu ya ishe shi, domin magana ce ta miliyoyi. Akalla wannan ɗinkunan ka ƙaddara su da miliyan 100, to ƙaramin kuɗi ne.
Yanzu wanda yake da miliyan 100 talaka ne? To waɗanda fa suka samu duniya shine la shakara man waje da ɗin kenan. Shi wanda ya samu ya fi kowa ɗimaucewa. Shi wanda ake ganin yanzu ya kamata hankalinsa ya kwanta, ya zauna ya ci duniyar tasa da tsinke dai ya samu, to shi kuma ya fi kowa gigicewa. Shi abin da zai kai ma da baka samu duniyar ba, ba za ka iya yi ba. To ina kuma ga wanda shi dama hannu baka hannu ƙwarya yake, shi kuma me kake tunani game da shi? In ya zama wanda yake da duniyar yake da wannan, kaga duk wanda zai yi wannan fa ya wuce maganar gida. Shi yanzu ba gida ne matsalarsa ba, ya wuce maganar motar hawa, shi ba wannan ne matsalarsa ba, ya wuce maganar jari, ba wannan ne matsalarsa ba. Amma idansa a rufe yake, duk wannan falalar da yake ciki da wannan ni'ima, wallahi shi ka samu baya gani, baya gani, gani yake bai samu komai ba, yanzu ma zai fara. To haka ake ba mu labarin wani. Kun san an ce wai yanzu mutane suna tsoron malamai saboda wai suna kawo misalai a wajen karatu. Saboda haka wani an kawo misalin nan sai ce da shi ake. To in ma ka tsargu da kai ake, ai ba tsoron ku muke ji ba. Eh, ka san mu ne karamar danga daɗin ketara. Duk wani abin nan mu ne karamar dangarsa. Saboda haka sai mutane su ce, me yasa kai ba daidai ba? Wannan abun buga misali ne. Wani yana cikin rufin asirinsa, Allah bai hana shi komai ba. Shikenan wani ɗan takara ya tashi takarar siyasa, ya ɗauki mota sabuwa fil ya bayarwar gudumawarsa, wannan a dinga fita da ita kamfen. Duk ba kan san duniya mutane suke waɗannan abubuwa. Kaga ya bayar ne yana jiran in aka ci ya samu, in ya ba da mota ɗaya ya samu biyu ko uku. Aka ci kuma aka manta da shi, ya kama kuma zage-zage. Sai zage-zagen suka koma kunnen wanda aka bawa, ya bugo masa waya ya zazzage shi, ya ci mutuncinsa, cewa ni nace ka ba da mota ne? Eh, dan me zaka yi kaza kaza kaza? Ya zazzage shi. To yanzu wannan ko a mafarki yayi mafarkin ya ba wa wata da'awa ta musulunci mota, ila sai yayi sadaka, cewa wani haule yake binsa. A mafarki in yayi ya tashi, wallahi sai ya kare ta mafarkin. Kaga ashe matsalolin da masallatanmu suke ciki da da'awarmu ba kawai dan babu ba ne ba. Wa'annan da kake kallon su masu tirela ɗaya, tirela biyu, wanda in ka zo kana magana taimako su baya ma zuwa a mayin ɗinsu, dama da su kake. Yanzu fa taimako galibi sai a ɗauka sai dai a je wajen 'yan siyasa. Duk taimakon da ya kai miliyan yanzu, kuna da tajirin da ya fi ƙarfin miliyan 100, amma shi baya ma cikin mayin ɗinsa cewa da shi kuke magana. Kawai ya za a je a samu honorable wani, sai dai gwamnati ta yi. Amma abin da zai baka mamaki, in a wajen wato duniyarsa ce, duniyar da bai da tabbas a kai. Yanzu kamar wannan ya bada mota, ƙarshe kuma da zagin sama aka yi, kuma bai baya nadama, gobe ma zai iya zuwa ya ƙara yin irin wannan kasassaba. Amma da wata harkar arziki ne aka nemi 1 bisa goman haka, 10% ɗin wannan, da a wata harkar kirki ne, billahi la ilaha illa huwa, sai an bata da shi ma, sai ce dan me ma aka nemi wannan a wajensa. Yanzu alhajin da yake ya mallaki miliyan 100, ka je kana masa cewa kana mar maganar motar da'awa ta miliyan 5, billahi lazi sai ya zazzage ka. Bayan bai bayar din ba sai ya zage ka. Me ma ka mai da shi? Dama kallon mai kuɗi kake masa, shi yanzu ya isa yayi wannan, ya ma za ka zo mai da wannan magana? Wani irin rashin hankali ne. Kai ɗin ma kuma ba za ka fara ba, saboda ka san ba zai iya ba. Amma da akan wata harka ce kuma ta duniya, ko miliyan 10 ne, sai ya nuna a shirye yake, ai yana da kuɗi, saboda yana ganin wannan miliyan 10 za ta jawo 50, ƙila kuma ta salwanta ba amfana da komai ba. Kuma shine yanzu galibi abin da yake faruwa. Nawa ka sani waɗanda suke mawadata ne sun karye? Nawa ka sani wanda suke mawadata ne suna da kuɗi sun sa maƙudan kuɗaɗe a wajen zalama da kwaɗayi, suna tsammanin za a samu riba kuma ba a samu komai ba? Nawa ka sani, nawa na sani, suna nan ba iyaka.
Yanzu fa 'yan siyasa wadaƙar da suke yi galibi fa ba da kuɗinsu ba ne. Ɗan siyasa idan aka ga alamun yana da karɓuwa, alamun yana da farin jini, masu kuɗi fa rige-rigen ba shi kuɗi suke yi. Ya tsaya takarar sanata bai da ko sisi, amma kuma ana ga alamun akwai haske, billahi lazi rige-rigen kawo mar kuɗi yake. Akwai wani ɗan siyasa da muke magana da wani babban mutum, na ce ni shi baya gajiya da kashe kuɗi ne ya sake? Ya ce to ya gaya ma kuɗin su ne? Ya ce ba kuɗin su ba ne. Ya ce ai su da sun ce sun tsaya, to akwai kuma masu kuɗin banza, su kuma suna nan, su kuma a shirye suke su kashe ko nawa ne saboda in an kafa gwamnati a yi da su, a ba su kwangila. Duk muna yin waɗannan abubuwan fa a daidai lokacin da masallatanmu ba su da komai. Yanzu a garin nan in ka ce za ka irga masallatai da suke da sola, gaba ɗaya irge suke. Duk girman garin nan, duk girman yawan masallatansa, masallatan da suke da standard solar 24 hours, 24 ba su yankewa, guda nawa ne? Duk girman garin nan da yawan masallatansa, kaga irin zafin nan da ake yi, in ka ce babu masallaci ko ɗaya mai AC, ba kai ƙarya ba. Wanda za a ce wannan masallacin yana da AC, kuma AC yana yi, kuma ko da ba wuta ƙarfin solarsa ta kai ta ɗau AC, wallahi babu, babu. Mutum zai iya gina gida fa, ka ji ya ce ya saka solar 10 million, wani ya ce maka ya saka solar 15 million, wani ya ce ya saka 20 million, amma masallacin anguwarsu kuma ya kasa saka solar 200,000. Amma da a ce masallacin nan wata harkar duniya ce ba ta lahira ba, to ko menene zai iya, ko ta nawa ce zai iya sakawa? Wannan shine halin da muke ciki, halin da muke ciki yanzu. Da a ce gwamna zai gano wani masallaci ya yi maganarsa yanzu a daren nan da muke magana, a ce yanzu gwamna gabar magana ta kawo shi, ce ai na yi mamaki, ashe masallacin mai martaba Sarkin Fika babu sola, me yasa aka yi haka? Billahi lazi la ilaha illa huwa, kafin gobe sai an yi fada akan wanda za su saka sola. Amma fa ka san ba wai dan shi masallaci ba ne dan a nemi yardar Allah, a'a. Gwamna ya yi magana, kowa so yake ya saka, ya je wajen gwamna ya ce ai Your Excellency, wannan masallacin ai dama muna da niyyar sa sola, ai yanzu an saka. Saboda a buga wa gwamna waya a bashi labari a ce ai honorable wane ya je ya saka. Amma yanzu da za a je fi sabilillahi a ce a saka, ba wanda zai saurara. Wannan duka misalai ne nake ba mu kan yadda muka zama akan duniya. Wato ya zama kwata-kwata babu Allah a gabanmu, sai kaɗan daga cikinmu, galibi kawai maganar duniya. In dai aka ce wannan harkar ta duniya ce, za ka ga jikin mutane yana rawa, jikin mutane yana kyarma. Amma da an ce wata harka ce ta lahira, sai an je can za a samu ladan, sai ka ga ina, mutane ba su da lokaci. Nawa ka san su waɗanda sun karye sun zama guragu akan harkar siyasa, bangar siyasa, sun zama guragu, wasu sun makanci. Nawa ka sani waɗanda sun mutu? Nawa ka sani wanda kana ganin su zaka ga wata nakasa a tattare da su? Sun samu wannan ne a sanadin wata harka ta siyasa. Don me ake wannan harkar neman duniya? Nawa ne wanda za su kwana a daji? Nawa ne wanda za su shiga cikin yanayi na tsautsayi da fargaba, su sa kansu a kowane irin garaje da tsautsayi a kan duniya? Amma inda a ce wata harka ce ta lahira, wata harka ce ta Allah, to a nan za ka sha mamaki. Uniform na agaji da ake sakawa, da yawa mutanen da suke ganin sun zama 'yan ajin tufarkalla, sun ɗan samu wani abu na duniya, in kana magana da wani, ai mu uniform ya dai na ƙarshe, na ya dai na likafani, amma mun gama sa uniform. Amma ƙarya yake. Da wata harkar duniya ce ba uniform ba, ko ɗan kamfai aka ce ya saka, sakawa zai yi, matsiyaci. Amma wannan ya sa uniform tun da wani abu ne na addini, misali wani abu ne na hidimta, wannan ne zai ji ya fi ƙarfin wannan, ai shi kamar shiya ma za a iya yi wannan. To saboda haka wannan shine ma'anar ya'lamuna zahiran min alhayatid dunya wa hum anil akhirati hum ghafilun. Yadda mutane Yadda mutane suka ƙware, suka goge akan harkar duniya, amma harkar lahira sai ka ga mutane ko in kula, ba abin da ya shafe su. Duk wata mashakka, duk wata wahala, duk wani ƙalubale, wallahi azim, in dai akan duniya ne, mutane suna jurewa. Amma in dai akan abin da ya shafi lahira ne, to a nan zaka ga gazawar mutane. To wannan shine waƙi'in da muke rayuwa a ciki. Gaba ta uku, yan uwa masu albarka, shine abin da yake mai ban tsoro. Ko kun san ita duniyan nan da harkar neman kuɗin nan da yadda za a yi a tara duniya, abin da yake mai ban tsoro, duniyan nan in ka kalle ta a ƙur'anance, lalle za ka tausaya wa kanka, kuma za ka tausaya wa duk wani wanda idonsa ya rufe akan duniya. Domin Allah Maɗaukakin Sarki ya riga ya tsine wa duniyan nan a cikin littafinsa, ya ƙasƙantar da ita, ya wulaƙantar da ita. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce: "Innama masalul hayatid dunya kama'in anzalnahu minas sama'i fakhtalata bihi nabatul ardi mimma ya'kulu an-nasu wal an'am hatta idza akhadhat al-ardu zukhrufaha wa zayyanat wa dhanna ahluha annahum qadiruna 'alayha ataha amruna laylan aw naharan faja'alnaha hasidan ka'an lam taghna bil ams kadhalika nufassilu al-ayati liqaumin yatafakkarun wallahu yad'u ila daris salam wa yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim." Sannan Allah ya ce: "Wadrib lahum masalal hayatid dunya kama'in anzalnahu minas sama'i fakhtalata bihi nabatul ard fa asbaha hashiman tazruhu riyah wa kana Allahu ala kulli shay'in muqtadira." Sannan Allah ta'ala ya ce: "I'lamu annamal hayatud dunya la'ibun wa lahwun wa zinatun wa tafakhurun bainakum wa takasurun fil amwali wal aulad kamathali ghaysin a'jaba al kuffara nabatuhu thumma yahiju fatarahu musfarra thumma yakunu hutama wa fil akhirati adhabun shadid wa maghfiratun min Allah wa ridwan wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Waɗannan ayoyin guda uku suna da razanarwa, domin a ciki Allah ya ƙasƙantar da wannan duniya, ya kuma nuna wannan duniyar ba komai ba ce, kuma bata isa komai ba. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Ad-dunya mal'una", duniya tsinanniya ce. "Law kanat ad-dunya ta'dilu inda Allah janaha ba'uda ma saqa kafiran minha sharbata ma." Da duniya ta kai kimar fuka-fukin sauro a wajen Allah, kafiri ko makwarwar ruwa ɗaya ba zai samu ya sha ba. Da ba wanda zai zauna lafiya cikinta sai wanda ya bi Allah. To amma saboda wulaƙancacciya ce, shi yasa ma waɗanda suka bijire wa Allah su ne ma suka fi samunta, su suka fi tara ta. Shi yasa ma Allah a Suratu Zukhruf ya ce: "Walaula an yakuna an-nasu ummatan wahida laja'alna liman yakfuru birrahman libuyutihim suqufan min fidda wa ma'arij 'alayha yazharun wa libuyutihim abwaban wa sururan 'alayha yattaki'un wa zukhrufa wa in kullu dhalika lamma mata'ul hayatid dunya." Inda ba don kar kowa ya yarda ba, da duk wanda ya kafirce to sai yadda ya ga dama, haka zai yi da duniya. Laja'alna liman yakfuru birrahman, Allah ya ce da waɗanda duk suka kafirce wa Allah sai mu sanya musu, a ba su zinari, a ba su azurfa, a ba su duk wani ƙyalƙyali na duniya, ya zama wato gidajensu da zinari da azurfa aka ƙawata musu shi, hatta benayensu, matattakalar da suke tattakawa, sai a yi musu su da zinari da azurfa don a nuna wadata. To amma aka yi haka, to mutane za su yi ta yin ridda. To in ba don kan mutane duk su bijire ba, da haka za a yi wa duk wanda ya kafirce sai a buɗa mai duniya. So dama shi iya duniyar yake da ita. Amma kai musulmi da kai imani da Allah, an ce: "Walal akhiratu khairul laka min al ula wal akhiratu khairul liman ittaqa wala tuzlamuna fatila." An ce lahira ta fi maka. Kai lahira dama ita ce taka.
Da haka manzo Allah ya ce ad-dunya sijnul mu'min wa jannatul kafir. Duniya kurkukun mumini, domin an mai da baibayi ta ko ina a gidan duniya. Shi kuma kafiri ita ce aljannarsa, dama ita ya sani kuma ita ya sa gaba. Amma kai mumini da kai ba za ta wannan haramun ne, wannan bai halatta ba, wannan ba a yadda ba, sai ka ji kamar a kurkuku kake. Ko a ranka kana so ka shakata ka fantama, to kuma kila hanyar da zaka buga shakata sai zama a ai wannan bai halatta ba. Kana so ka ji kiɗa, a ce haramun ne, ba a yadda ba. Kana so ka je club, a ce ai bai halatta ba. Kana so ka je gidan gala, a ce ina haram, bai halatta ba. To kaga sai ka je ka kai kurkukun ka ci, baka da yanci. Kai musulmi, kai mumini, baka da yanci a wannan gidan na duniya. Yanci sai wanda ya kafirce, shine yana da yanci, yana da hurriya, yayi duk abin da ya ga dama. So dama bai da komai sai duniya, da ya mutu wuta zai tafi, Allah ya kare. To saboda haka yan uwa, wannan shine misalin duniya. To wannan duniyar bai kamata idan mutum ya rufe a kanta ba. Duk abin da ka tara a cikin ta ɗin nan barin sa zaka yi. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ta isa abdud dinar, ta isa abdud dirham, ta isa abdul khamisa, ta isa abdul khamila, ta isa wantakasa, wa iza shika falan taqasha, duba li abdin akizin bi inani farsihi fi sabilillah, ash'asa ra'su mughbarratan qadama, in kana fil hirasa kana fil hirasa, wa in kana fis saqa kana fis saqa. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam cikin hadisin da Bukhari ya rawaice shi daga Abu Huraira, Allah ya kara masa yadda. Manzo Allah ya ce ta isa abdud dinar, bawan dinari ya halaka, bawan kuɗi, bawan duniya, wanda shi ne title na wannan lacca. Ta isa abdud dinar, bawan duniya, bawan kuɗi ya halaka, ya taɓe, ya tuntsira, ya gangara, ya hantsila, ya kifa, in ji manzo Allah. Ta isa abdud dinar, ta isa abdud dirham. Wasu malamai suka ce ta isa wannan jumla ce khabariya, wasu suka ce la, jumla ce insha'iyya. In ta zama jumla ce khabariya, labari annabi yake bayarwa, bawan duniya, bawan kuɗi, wanda shi bai da wani mafarki, kawai ya zai samu kuɗi, ya zai samu duniya, ya zai tara duniya, ya zai ya wata, ya zai ya ji daɗi, ya zai ya tafka tafka gidaje, ya dankara dankara motoci, ya samo tsala tsala mata. Shi wannan shine kullum mafarkinsa. Maza Allah ce ta isa, ya taɓe, ya halaka. To wannan kamar labari annabi yake bayarwa, shi ne irin wannan ɗabi'ar halakakke ne, ɓacacce ne, ya riga da ya zame. Wasu suka ce la, jumla ce insha'iyya. Ma'anar jumla insha'iyya jumla ce yasa ba za ku sa masu gadi su kula da wajen. Ma'anar jumla ce insha'iyya, ai jumla ce du'a'iyya, du'a'un alai, annabi addu'a yake masa cewa Allah ya tabar da shi, Allah ya halakar da shi, shine ma'anar ta isa abdud dinar. Kamar yadda Allah ya ce qutilal kharrasun. Saboda haka malaman tafsiri suna da zantuka biyu, wanda suke ganin jumla ce khabariya da wanda suke ganin jumla ce insha'iyya. To manzo Allah ya ce ta isa abdud dinar, ta isa abdud dirham, ta isa abdul khamisa, ta isa abdul khamila. Wannan duka nau'i ne na duniya: dinari, dirhami, naira, pound, dala. Wannan shine misali, bawan dala, bawan naira, bawan pounds, ya halaka, ya bata, ya taɓe. Ba bawan duniya ba kenan, wanda shi kawai ya zai samu duniya. Sannan manzo Allah ya kawo misalin tufafi, ya ambaci khamisa da khamila, wanda duka nau'o'i ne na tufafi sanannu. A wata riwayar ma Abdul Katifa, bawan katifa, shi dai kawai ya ji daɗi, ya kwanta, ya more, ya hole, daga wannan beach ɗin ya tafi wancan beach ɗin, daga wannan hotel ɗin ya tafi wancan hotel ɗin, shikenan kawai shi dai ya wataya, ya ji daɗi. To wanda wannan ne a gabansa ya halaka. Domin asalin mutum ya sani cewa fa an halicce shi ne don ya bauta wa Allah, ya nemi lahirarsa.
Duk lokacin da ya zanto maimakon shagala da lahiran nan, irin juriyar da ya kamata ka yi akan lahira da irin ƙoƙarin da ya kamata a ce akan lahira kake yin sa, jajircewar da ya kamata a ce akan harkar lahira kake yin ta, ya zama kai akan duniya kake wannan, to ka ɓata. Wallahi, ko ka sani ko baka sani ba, ka halaka. Shi yasa galibin mutane fa sun halaka fa ba su sani ba. Yanzu wani akan duniya ba wulakancin da ba zai ɗauka ba, akan duniya ba irin kaskancin da ba zai ɗauka ba, amma wallahi akan lahira, akan lahira ba zai iya ɗaukan kwatan wannan ba. Irin lokacin da zai bayar inda akan duniya ne, to in a lahira ne ba zai iya ba da kwatan wannan ba. Irin abin da zai iya jurewa ya yi tolerating akan duniya, wallahi akan lahira ne kwata ba zai yi ba. Waɗanda zai je ya girmama su akan duniya, to in akan lahira ne ba zai iya yin wannan ba. Akwai wani mutum mutakabbiri muke kallonsa shekaran jiya muna dariya, mutum ne mai ji da kansa. Wallahi ni na san wannan, billahi lazi la ilaha illa wa, ire-iren wa'annan duk ƙasar nan da sunan addini ko malanta ba wanda ya isa su tsuguna su gaishe shi, amma muka gan shi ba wai tsuguno ma na a duka ba, ina tsuguno na zaman tahiya ya je ya yi a gaban wani wanda wallahi ya kusa aifarsa, ya je ya yi a gaban wani saboda kawai duniya. Haka mutane suka zama. Wai mutane yau sun mai da mi'yarul fadl, saboda halaka da lalacewa, ma'aunin fifiko a wajen da yawa daga mutane shine duniya. Wato in kana da duniya to ka cancanci, ka yi deserving a yi respect ɗinka, a daraja ka, a mutunta ka. Ba ka da duniya kuma komun falalarka, ko gafaka ne kai, tunda ba ka da duniya to kai ba kowa ba ne, kai baka isa komai ba. Shine fa halin da muka samu kanmu a ciki. To duk al'ummar da ta zama haka, ko kai mata kabbara huɗu, ba shine kabbarar gawa ba, to wannan al'umma ta mutu, ta zama gawa. Inda ya zama kawai ita ma'aunin falala a wajenta. Yanzu ko addu'a ake magana, mutane fa a wajensu alamar Allah yana son ka, alamar Allah yana sauraron ka, alamar kana da wata daraja a wajen Allah, alamar addu'o'inka suna karbuwa shine a ganka da kuɗi. Ba ka da kuɗi, to kai yau yaya ma muna da ma tabbas ma kai Allah yana karɓar addu'ar ka ne? Wallahi tallahi. Saboda galibin mutane a yau da za a ba su addu'a guda ɗaya, a ce an baka rara ta addu'a guda ɗaya, wannan slot Allah ya baka, ka roƙi da abin da kake so zai baka, mabiyan mutane ba duniya za su roƙa, kuɗi. Saboda haka shi alamar addu'a sa tana karɓuwa kawai shine a gan shi da kuɗi. Ba kuɗi kawai shi ya kai wannan ina wace addu'a zai baka, wani lakani za a samu a wajensa? Amma a gan shi da kuɗi, to a wannan duk abin da ya faɗa a yadda ai ga alama. To wannan wato ko shakka babu ba karamar taɓewa ba ce. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce ta'isa wanta kasa, ya halaka, ya kife, ya dungura, ya tuntsira, ya hantsila, in ji manzon Allah ba. Shine ma'anar ta'isa wanta kasa. Wa iza shika, in ya faɗa matsala, falan ta kasha, kada Allah ya bashi ikon fita, in ji manzon Allah. Wato duk wanda ya zama shi wannan ita ce aƙidarsa, shi ba wani abu mai kima a wajensa sai duniya. In akan duniya ne zai iya jura komai, zai iya tolerating komai, amma inda a ce wani abu ne da ya shafi lahira ko aljanna ba zai iya jurewa ba. Kamar misalin da na bayar ɗazu, yanzu wallahi in akan harkar jiran duniya ne ko mutum zai iya kwanaki ma yana jiran duniya, amma in yayi minti 5 yana jiran sallah sai an ji kansu da liman. Haba malam, da Allah ka dinga aiki da lokaci mana, haba da Allah, kullum sai an jira ka, ai ba daidai ba ne, muna da ayyukan fa da muke, muna da menene menene kaza kaza. Saboda ya jira minti 5 kawai yana jin an cuce shi. Saboda haka zaka ga duk wani abu da ya shafi lahira mutane sai kaga shine ba su da lokacinsa, ba su ba shi muhimmanci. Akwai mutane da yawa wanda wasu ƙungiyoyi na addini suka nemi su ba su membership, wallahi suka ki karɓa. A ganka kyautata ma zato, a ce maka to muna da ƙungiya kaza, mu matasan wannan yankin, akwai ƙungiyoyi kun san na matasa, wasu na marayu, wasu na kaza, wasu ƙungiyoyi ne wanda suke charity foundations ne wanda aka kafa su akan wasu ayyukan alheri. Wallahi za a ba wa mutum membership, wallahi ya ce ba zai karɓa ba. Ni akwai wanda na gan shi wata ƙungiya ta bashi matsayi a cikinta, wallahi ya ki karɓa. Bayan ƙungiyar sun zo sun tashi sun tafi, sai yake faɗa ce ka zo wayannan barayi, yake gaya wa abokinsa da barayi, ya kira su, ka zo wayannan barayi sun lallabo, wai sun bani Wai in zama wai memba na menene menene. Wai abokin na tattara da su makaryatan banza, kuɗin ka suke so su ci. Amma fa wannan ana zaune sai aka kawo mai sarautar gargajiya. Wallahi ana zaune aka kawo mai sarautar gargajiya. Da aka aiko aka ce za a kawo mai sarauta rana kaza, idan ka ga irin yadda yake tsimi, yake bari, yake zumuɗi, ya buga waya a wancan, Allah kaɗai ya san kuɗin da ya kashe. Wannan ƙungiyar da suka kawo mai membership ko, na rantse da Allah, in zai shekara 30 yana memba a wannan ƙungiyar, wallahi ba zai kashe abin da ya kashe wa wannan hidimar sarautar da aka ce an bashi. Amma fa wancan ya yarda aikin lahira ne, wannan kuma shi da kansa ya san hidimar duniya ce kawai, ba wani lada. To haka muka samu kanmu a ciki. Duk wannan wanda duk ya samu kansa, duk wannan abin da nake lissafa fa, kana samun kanka a cikin wannan fa ka bata, ka halaka. Duniya fa ka yi dumu-dumu cikin ta. Wannan hadisin kuma zai faɗa kanka, sai dai ka nemi mafita a wajen Allah. Dan manzo Allah cewa wa iza shi ka falanta kasha, da irin wannan ɗabi'a ko matsala ya faɗa, Allah kada ka bashi ikon fita, haka manzon Allah ya ce. Kaga kuwa ai wannan danjar da yake ciki ba kankanuwa ba ce. Sannan hadisi na biyu mai haɗari, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, hadisin Ibn Majah, hadisin Ibn Majah daga Anas ibn Malik, manzo Allah ya ce man kanatid dunya hamma, man kanatid dunya hamma. A riwayar Tirmizi da lahira aka fara, man kanatil akhiratu hamma ko man kanatil akhiratu niyyata. Amma a riwayar Ibn Majah wanda ita nake nufi, man kanatid dunya hamma farraqa Allahu alayhi amra wa ja'ala fakrahu bayna aynai wa lam ya'tihi min ad-dunya illa ma kutiba lahu. Duk wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a ji wannan hadisin da kyau, yana da razanarwa. Manzon Allah ya ce man kanatid duniya hamma, wanda duk ya zama shi duniya ita ce damuwarsa, shi matsalarsa kawai duniya, kuɗi shine matsalarsa, samun abun duniya shi shine a gabansa, bai da wani mafarki ko wata ajanda ko wani buri ko wani shiri ko tanadi in ba duniya ba. Duk wanda wannan ne a gabansa, bala'i uku ne zai same shi, sai ka rasa wanne ne mai sauƙi a cikinsu. Na farko, farraka Allahu alaihi amrahu, manzo Allah ya ce Allah zai daidaita masa al'amarinsa, al'amuransa za su rikice su dagule. Nawa ne ga duniyar amma a rikice suke, kai kana ganin su ka san babu natsuwa tare da su, kuma ga nan duniyar sun same ta. Kamar yadda misalan nan da na bayarwa a farko, mutum ya samu abin da ya kamata ya zauna ya huta, ya kamata ma yanzu ya yi zaman cin duniyar tasa da tsinke, amma bai ma san ya samu duniyar ba tukunna, balle ya yi tunanin ya zauna ya ci. Kaga an daidaita mai al'amarinsa, ga duniyar ya samu, amma kuma ya wanda bai da komai shan wahala akan duniya. Ya fada can, ya fada nan, duk inda ya ji wani abu ko mun kankantarsa baya renawa, kowane irin kaskanci zai iya zuwa ya shiga akan duniya. Akwai wani fa aka ce fa ga duniyar yana da ita, amma aka ce an je za a yi wani taro na 'yan siyasa, saboda yadda yanzu mutane suka lalace da san duniya, wai kowa son yake sai ya furmutsa ya sami yadda zai yi ya samu alaka da gwamnati ko 'yan siyasa, wai shi ma a ci da shi. Ya je wannan wajen furmutsawar mai kuɗi ba, wallahi aka ce wani yaro ya tsitsinka mai magi. To akwai kaskancin da ya wuce wannan? Wallahi tallahi. To da yawa saboda mutum ya samu duniya bai sani ba, Allah ya daidaita mai al'amarinsa, ya kasa samun kwanciyar hankali, yana ya fi ƙarfin miliyan 100 a akawun ɗinsa a dankare, amma idan ya ji wata harkar da bata wuce miliyan 1 ba daga gwamnati, zai ya ɗimauce ya rikice.
Baya ce ga buga ɗin kawai ya zai yi samu saboda bala'i. To shine farraqa Allahu alaihi amra, bala'i na farko kenan. Wa ja'ala fakrahu bayna aynai, za a buga mai stamp ɗin talauci a goshinsa. Ma'ana ya samu ba zai taɓa sanin ya samu ba, baya ma tunanin in kace ya samu ma mamakin ka zai na yi, ko ya ga ka sa mar ido, ko kai ɗin nan baka da hankali, shi yanzu me ya samu? Suna nan da yawa. Wallahi akwai mawadacin da a zolaya muna zolaya su ba, ai kai yanzu ka ga kai ai malam kana da matsala, ni yanzu me nake da shi? Wallahi akwai wani mawadaci ina zolayarsa, wallahi ya fi ƙarfin miliyan 200. Kaga duk wanda yake ya fi ƙarfin miliyan 200, ai Allah ya wadata shi. Amma wallahi idan na ce mai mawadaci ne, ya dinga dariya kenan har tsirawa yake. Yanzu malam in banda yanzu ga irin su Sadiq dan gaske malam, ko su ma ai ba za a ce sun samu wani abu da za su ji kansu mawadata ba, balle irin mu. Allah ya mai Sai amma bai sani ba, ya fi ƙarfin gida, ya wuce mota, ya duk Allah ya mai ruwa, amma ba su gani, suna nan kuma da yawa. In yanzu wannan bayanin na ya san da shi nake, kuma ba na tsoron ya kai gare shi. Kamar yadda na ce, duk wanda ya tsargu da shi muke, ka san da kayan sai wani to ai shi an ba da misali ma wai yana ga da shi ake, to da kai ake. Eh, to ita duniya dama kana so ka zauna lafiya, kana ganin na ƙasa da kai, kar kana hangen na sama. Duk wanda zai hangi na sama da shi ya bata. Manzo Allah ya ce unzuru ila man huwa asfala minkum wala tanzuru ila man huwa fawqakum fa huwa ajdaru alla tazdaru ni'matallahi alaykum. Ku dinga duba na ƙasa, ku dinga duba na sama. Shi yasa wani matashi ya haɗa wani bidiyo mai ban ƙaye, ya haɗa wani bidiyo mai ban ƙaye, kowa yana kallon na ƙasa da shi, wanda tsoho da ƴan motarsa yana gurgurawa, yana ganin ai kawai shi da kamata ya samu ta sama da wannan, ya ga wannan ya wuce yana shan AC, ga ina ma wuce ya samu, shi ma wancan ai zai ga wani ta sama da ta tashi, amma ya tafiya kuma sai ya hangi wani, shi kuma tasa motar ta tsaya, yana neman masu turi. To kaga sai ya gode wa Allah. Shi kuma wancan da ake tura shi, an tura shi ya samu ya ta ya ga wani kuma da mashin yana fama, ga hadari ya taso, kaga yana cikin ƙalubale. Amma shi ma mai mashin kuma yana tafiya ya ga wani shi ga mashin din shi kuma ana tura shi, shi ma sai ya gode wa Allah. Kuma wancan shi ma ya tashi yana ƙoƙarin maza maza ya samu to ya hango wani kuma da keke yana ta abin nan fama, shi ya gode wa. Yana tafiya yana ganin ina ma ya samu wannan mai mashin nan, a cikin haka kuma sai ya ga wani kuma yana irgawa da kafa, shi ya sai ya ji keken ma babu. To shi ma kuma ya hangi wani kuma gurgu ne. Ina jin kun gane. Gurgun nan shi kuma an yi gaba zai ga wani kuma shi kuma jagindi yake. To haka kana kallon na ƙasa da kai shi zai saka gode wa Allah. Duk yanayin da kake ciki, in ka kalli na ƙasa da kai, akwai wanda in kana kallon sa zaka ce Allah na tuba, Allah na so ne mutunci amma Allah na tuba. Ka je asibiti mana. Yanzu ba mutane suna ta kukan kuɗi kuɗi ba, to a irin wannan lokacin kana ɗan kaiwa ziyara asibiti. Ga wani zaka je ka same shi bai san a inda yake ba, shi ba kuɗin ba lafiya. Kai yanzu kuɗin ne babu, shi kuma duka biyun ne babu. Yana kwance maganin ma bashi ake masa, ko sai an yi karo karo. Wani yana nan a asibitin yanzu, su ma'aikatan asibitin ne suke karo karo su taimaka masa magani. To wannan matashin da ya haɗa wannan bidiyon wa'azi ne ba ƙarami ba. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce za a buga mai stamp ɗin talauci a goshinsa, sannan walam ya'ti min ad-dunya illa ma kutiba la. Kar ka ɗauka fa kuma wai hankoranka akan duniya da zafin neman ka da mafarkin ya ka samu duniya zai sa ka samu ba. Abin da aka kaddara maka nan ba za ka wuce shi ba, wanda da ka kwantar da hankalinka ma zai zo ya same ka. Wallahi yanda ajalinka yake neman ka, ka arzikinka yake neman ka. Kuma wallahi ba za ka bar duniya ba sai ka cinye arzikinka gaba ɗaya. Haka ya zo cikin Sahihul Bukhari daga Nana Aisha, Allah ya kara mata yadda. Da haka kawai manzo Allah ya ce fattaqullaha wa ajmilu bit talab. Kai dai ka ji tsoron Allah, ka kyautata wajen nema, kar ka ce za ka nema ta hanyar haram, domin arzikinka a duk inda yake sai ya zo ya same ka. Ba sai ka sha wahala ba, inda arzikinka sunansa, to yadda ka san ajalinka sai ya zo ya same ka, haka arzikinka ma sai ya zo ya same ka. Me abin tashi hankali a ciki? So da haka zafin neman naka ba zai sa ka samu duniya ba. Waɗannan abubuwa guda uku bala'i ne da ake jarrabar wanda ya sa duniya a gaba da su. Za a ɗaiɗaita mai al'amarinsa, za a buga mai stamp ɗin talauci a goshinsa, sannan kuma ba zai samu komai na duniyar bai abin da aka kaddara masa. To in lahira kuma ta zama ita ce a gabanka, Allah zai baka natsuwa, zai tattara maka. Jama Allahu lahu amra ko jama Allahu lahu shamla, za a tara ma lamarinka, sai a baka natsuwa da kwanciyar hankali. Ko baka da shi hankalinka ba zai tashi ba, ba za a ganka a gigice ba, za a ganka a firgice ba, za a ganka a ɗimauce ba. Sannan kuma wa ja'ala ginahu fi kalbi, sai Allah ya ɗau wadatar zuci sai ya sa ma a cikin zuciyarka. Dubin kaɗarin nan wallahi tallahi sai kaga kana jin daɗin ta fiye da miliyan 100 wancananka. Kai da 100,000 kana jin daɗi fiye da na mai miliyan 100, saboda kai yanzu ka san Allah ya wadata ka. Wannan 100,000 naka sai ya baka dama ka sha farfesu, ka yi ɗinki mai kyau, ka yi kaza, ka yi kaza, ka yi kaza. Shi kuma yana nan da miliyan 100, kullum tunani yake yana ga da ya taɓa karewa za ta yi. Ya kasa natsuwa, ya kasa fantamawa, ya kasa ya ci halal, ya ji daɗi, ya more, ya kasa. To shine waje ala gina fi kalbi. Sannan kuma wa atatu duniya wa hiya ragiba. Duniyar a guje za ta zo tana neman ka.
Ita duniyar nan ɗabi'ar ta, in ka watsar da ita kuma sai ta dinga bunka. In ka fita daga hanyar ta, ya zama kai ba ita ce matsalar ka ba, kuma sai ka ga ta zo tana bunka. Amma in kuma ka ce kai dole ta koya sai ka same ta, sai kuma ta neme ta ka rasa ta. Kuma waɗanda suka gwada, lokaci ya riga ya kare, amma akwai misalai masu yawa akan haka. Mutanen da sun watsar da dogon duniya ta zo tana ta bin su da gudu. Ga wanda kuma suna nan suna ta binta da gudu kuma sun kasa cin mata. To Allah ya dace da mu. Saboda haka yan uwa masu albarka, duk waɗannan a nassoshi abin da suke nusar da mu shine mu bi duniyar nan a hankali, kuma mu guje ta, kuma mu yi tsantsaninta, kuma a lallai in dai mutum yana son ya haɗu da Allah lafiya, musamman a wannan zamani da muke ciki, to lallai ko shakka babu ya ringa muhasabar kansa, ya ringa zama akan kansa shi kadai, yana tadabburi, yana nazari cikin waɗannan ayoyi da waɗannan hadisai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da muka ambata. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya ba mu dacewa, Allah ya rufa mana asiri duniya da lahira. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya taimake mu, ya nesanta mu daga dukkan abin da zai shagaltar da mu daga lahiranmu. Muna roƙon Allah madaukakin sarki, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana roƙonsa, Allahumma la taj'al ad-dunya akbar hammina. To Allah, mu ma muna roƙonka kar ka sanya duniya ta zama ita ce babban burin mu ko babban mafarkin mu ko kuma abin da muke nema ta ko halin kaka. Muna roƙonka Allah ka kaskantar da duniya a cikin zukatanmu, kuma ka nesanta mu daga dukkan wani abu na duniya wanda zai mantar da mu lahirar mu ko ya shagaltar da mu lahirar mu. A nan nake cewa abin da na faɗi daidai Allah ya ba mu lada, abin da na kuskure Allah madaukakin sarki ya yafe mana. Allah madaukakin sarki ya amfanar da mu da abin da muka ji, kuma Allah madaukakin sarki ya samu azantu, Allah ya samu faɗaku, Allah ya ba mu ikon yin abin da ya dace. Kuma wannan muhabara ta samu albarka ta halartowar zaratan malamai daban-daban. Saboda haka zan dasa a nan, ina mai cewa subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya saka malam da alkhairi. Wannan muhadara da malam ya gabatar, muna roƙon Allah madaukakin sarki ya ba mu ikon amfani da ita. Allah ya sanya mana ta farko daga cikin hanyar tsira gare mu. A lalle wannan maudu'i da malam ya tattauna na wato bawan duniya ya halaka, lalle wannan maudu'i ne da a yadda muke rayuwa a yanzu al'umma suna da buƙatuwa zuwa gare shi. Kuma wannan muhadara yana da kyau ɗan uwa su ji ta da gaske, musamman tunda akwai ta online, wasu bibiye ta su ƙara saurara, kuma a tunatar da waɗanda ma ba so ba, domin yanzu rayuwar mu kusan abin da al'umma suka fi ba muhimmanci shine rayuwarsu ta duniya, wanda duniyar nan kuma a cikin bayanan da malam ya mana lokaci ɗaya take ƙarewa, kuma rayuwar lahira ita tafi alkhairi. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya ba mu ikon aiki. A kamar yadda malam ya faɗa, mun samu halartar manyan malamanmu a wannan zama. Insha Allah za mu gayyaci Malam Yasir Mika'il domin ya zo ya faɗi kalma ɗaya zuwa biyu ɗan takaitattun mintuna, wanda bayan shi kuma sai mu da zama insha Allah. Akramakallahu, tafaddal.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته واقتفى آثاره إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya kaddara haduwar fusakunmu a wannan farfajiya ta wannan unguwa. Muna addu'a ta alkhairi ga wannan wato dandazo na al'umma da suka taru a wannan guri. Allah, kamar yadda ka tara mu a nan gurin, ka tara mu a gidan aljannar Firdausil A'ala. Dukkan wani damuwa da take cikin wannan ƙasa ta, muna addu'a Allah ka inganta mana ita, Allah ka gyara mana ita. A wannan tafiya da muke cikinta na haɗa kan al'umma ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Allah ya tabbatar da ita kuma ya sanya mana ikhlasi a cikin wannan tafiya da muke yi. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, abin da a Sheikh Abdullah Muhammad Adam ya faɗa a cikin wannan muhabara, duk da ma ban same ta tun daga farko ba, Allah ya sanya wato kunnuwan mutane su ji kuma su yi amfana da wannan abin da ya faɗa. Lalle wannan muhabara ce mai tsada ƙwarai da ƙwarai, wadda abin da ya magana a kansa wadda in samu gaskiya kusan haka ake rayuwar yanzu. Mutane babu abin da suka sa a gaba in ba duniya ba, wadda duniyar nan kuma wata aba ce 'yar ƙanƙanuwa, wata ƙanƙancinta ya kai wato har Annabi alaihi salatu wassalam ya buga misali da ƙarancin duniya akan cewa ba kowa ba ce. Malam ya kawo mana hadisi, Annabi da bakinsa mai albarka ya la'anci wannan duniya, tsinanniya ce, inda banda ambatan Allah da abin da ya shafi wannan duka abu ne da yake babu albarka a cikinta. Amma yanzu a yau duk abin da mutum yake yi duniya kawai muke dubawa. Da Allah ya ce bal tu'thiruna hayata dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Ɗabi'a ce ta mutane suna fifita rayuwar duniya, amma lahira ta fi wanzuwa, ta fi alheri a gare mu. Amma tare da haka mu duniya ce a gabanmu. Ina ka taho? Duniya. Ina za ka? Duniya. Komai mutum yake yi shi kawai ya ga ya tara duniya. Malam ya yi magana dangane da masu wadata waɗanda Allah ya wadata su da arziki, wadda ba sa koyi da irin yadda masu arzikin baya suke. Wadda idan ka ɗauki tarihi ka ga yadda mawadata a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam suke yi, abin zai baka mamaki. Wadda mu ko rabin rabin su ma ba mu samu ba. Mawadatan cikinmu ba sa kamanta irin abin da wa'ancan suka yi. Annabi alaihi salatu wassalam wata ran ya nemi a yi sadaka, a yi taimako don ci gaba da addinin musulunci. Kamar yadda kun riga kun sani, addinin musuluncin nan ba zai ci gaba ba sai da dukiyar masu dukiya, sai da infaki a cikin dukiya. Ita kuma dukiyar nan dan kana infaki a cikin ta ba za ta kare ba. Allah ya faɗa cikin suratul Saba'i aya ta 39, Allah ya ce ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu wa huwa khairur raziqin. Duk abin da kuka ciyar a cikin dukiyarku, mai yawa ne ko kaɗan ne, Allah zai mai muku wannan abin. Allah shi mafificin alkhairin masu azurtawa. Amma tare da haka masu wadatar mu a yau tsoron su kar su bayar dukiyarsu ta ƙare, amma kuma sun iya ciyar da dukiyarsu a hanyar banza, hanyar da ba za a samu komai ba. Kamar yadda malam faɗa, kawai in rayuwar duniya ce za a je a yi ta, ko da babu komai dai za a yabe shi, shi wannan abin ya masa akan abin da zai samu a gurin Allah. Wata ran Annabi ya nemi a yi agazawa addinin nan. Abubakar radiyallahu anhu shine babban misali wajen infaki a cikin wannan al'umma. Ba a taɓa samun kafin Abubakar kuma da bayansa wadda ya ɗauko dukiyarsa kwacakon gaba ɗaya ya zo ya ajiye ta a gaban manzon Allah sai Abubakar, sai na Abubakar radiyallahu anhu. Annabi ya ce masa, me ka bar wa iyalanka ya Ababakar? Ya ce ai na bar musu Allah da manzansa. Abubakar babu abin da za a nema a gurin a cikin addinin musulunci face ya ɗauki dukiyarsa ya bayar. Ba sau ɗaya ba sau biyu ba, ya sha ɗiban dukiyarsa duka ya bayar, ya koma kasuwa kuma Allah ya tara masa dukiya. Umar ɗan Khattab da kansa yake cewa laqad at'aba al-khulafa min ba'dika ya Abubakar, ya Ababakar. Tabbas hakika ka gajiyar da kalifofi bayan ka, irin abin da kake yi ba za mu iya ba. Amma dukiyarsa ba a yi kaito cewa ya mutu ya tsiyace ba, ya mutu da dukiyarsa. Shi kansa Umar ɗan Khattab ya sha raba dukiyarsa gida biyu, ya kawo rabi ya ba wa manzon Allah dan a hidimta wa addinin Allah.
Amma ba a ce shi ma ya mutu ya tsiyace ba. Kaga irin na Umar ɗin ma mu a cikin society da muke rayuwa babu irinsa. Ba za ka taɓa samun wanda zai raba dukiyarsa gida biyu ya ɗauka ce ya ba da rabi a addini ba. Kullum muna ƙyashi. Kai hasali ma idan mun ga masu addini suna ɗan wanke riga su ɗan sa, sai ga hasada tana kama mutane cewa wayannan malaman fa ina ga a ina suke samun dukiya haka, a ina suke samun arziki, irin wannan kafta kaftar rigan a ina suke samu, ko ne daga Saudiya ake kawo musu. Kuma kai baka bayar ba, amma kana hasadar daga ina ake samu. Babu shakka dukiya ba ta tawayewa idan ana infaki a cikinta. Annabi alaihi salatu wasalam ya ce ma na ƙasa malum min sadaqa, da ɗai dukiya ba ta tauyewa dan ana sadaka a cikinta. In ka bayar Allah zai ninninka maka. Wannan kuma mujarrabin ne, an sha gwadawa ana ganin haka. Idan abin da ya zamanto shine na ƙarshe a jikinka, wani mai buƙata ya zo ne ma ka bashi, sai ga Allah ya kawo maka ya ninninka maka shi. Saboda haka mu daina jin tsoron kai idan mun yi infaki wajen ciyar da addini gaba, muna tsammanin cewa dukiyar mu za ta ƙare. Amma abin da ya shafi sharholiya na abin da ya shafi yabo, kamar yadda malam ya buga misali cewa wanne an kawo masa irin ƙungiya na taimakon marayu da sauransu, a ɗan sa shi a ciki dan idan ana buƙatar wani abu shi ma ya ɗan ba da nasa. Ina ya ƙi karɓa, har da ma zagi ta yi wannan ɓarayi ne kaza kaza. Amma ba ya jima ba kuma sai gashi an kawo mai sarauta, wanda kai ka san cewar gidan sarauta su ba sai dai su miƙa hannu kai ka ba su. Amma tare da haka ya tara mutane iya ta gangaji ga iya ta ɗauki cewa an bashi sarauta, ana kashe kuɗaɗe ana kaza kaza. To kaga kenan yadda mutanen mu suke. In abin da ya shafi hanyar Allah ne ba za su cire dukiya ba, suna ƙyashi suna hasada a kansu kuma suke yi. Shi yasa Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa al-mukthiruna fi dunya humul muqilluna yawm al-qiyamah. Wa'anda aka ba su dukiya a nan duniya su ne masu ƙarancin dukiya gobe kiyama. Illa man qala hakaza wa hakaza wa hakaza, sai dai wanda ya bayar a nan, ya bayar a can, ya bayar a can, amma kuma ɗan kaɗan ne suke haka ɗan. Ba kowa ne za ka ga Allah ya ba shi dukiya ya kuma ba shi yadda zai ciyar da wannan dukiya yadda Allah yake so ba. Galiban ana baka dukiya sai ka ɗauka wayanka ne da dabararka ya baka wannan dukiya, sai da kai za ka yi tasarrufi a cikin dukiyarka yadda kake so haka za ka yi. Allah kuma ya ce alma wa atuhum min malillahi allazi atakum. Dukiyar ma ta Allah ce, Allah ce ku ba su daga cikin dukiyar da Allah ya dora a hannunku. Almalu malullah, dukiya ta Allah ce, kai mai ajiya ne, mai kula ne, Allah ya baka dan ya ga yaya za ka yi akan wannan dukiya. In baka yi ba Allah zai ƙwace dukiyar ya ba ma wani. Kuma mun ga wannan ba ɗaya ba biyu ba a garin nan, wanda da za ka ga masu kuɗaɗen garin nan suna wani yanki, amma yanzu gaba ɗaya wannan dukiyar ta bar hannunsu ta kuma wani yanki daban. Allah su ma yana gwada su ya ga yaya za su yi. Kar ka ɗauka dabara ne ke tara dukiya, ba wannan ba ne. In dabara ne, wani ya fi ka dabara ya kuma jima iya neman dukiyar, amma Allah bai tara masa ba. Kai Allah ya zo tara maka. Kar kana jin ƙyashin ka ce da wato dukiyarka ta hanya ta alkhairi. Ita dukiya kyauta ce ta Allah. Idan Allah ya baka ka gode masa. Godiyar Allah kuma a cikin dukiya, ka sauke haƙƙi da yake ciki na dukiya, haƙƙin Allah na farilla ka sauke, haƙƙi na maƙotaka na ƴan uwanka dhul qurba, Allah ya ce duk suna da haƙƙi ka ba su. Addinin musulunci ka taimaka masa a koda yaushe. Idan ka haka za ka samu albarka a cikin dukiyarka. Amma kar ka ɗauka cewa wato wannan dabarar da za ka yi shine zai sa ka tsira da dukiyarka. Nawa sun yi dukiyar an ba su, sun tara sun tara, amma a ƙarshe Allah ya ƙwace kayansa don bai ga sun yi abin da ya dace ba. In kuma ga Allah ya baka dukiyar kana yin abin da kake so ba abin da yake so ba, amma bai ƙwace ba, to ka tsoraci wannan. Wannan musifa ce babba. Saboda haka dai ala ayyi halin ita dukiya ni'ima ce ga mutum a yayin da ya zamanto yana yadda ya kamata da wannan dukiya. Shi yasa manzon Allah yake cewa algina ginan nafs. Idan Allah ya baka dukiya ya baka wadata ta zuci, alhamdulillah, ka gode wa Allah akan wannan ni'ima din. Amma wanda aka sanya wadatarsa tsakanin idanunsa, to babu shakka wannan halakakke ne. Sai dai Allah ya kamo hanya ya Allah, sai dai Allah ya dawo da shi kan turba. Shi yasa wani mai hikima yake cewa ginan nafsi ma ya kafika an sidda kullatin Wato wadatar zuciya shine ɗan abin da ka samu ka ɗan biya buƙatunka, duk wata kafa ka ɗan toshe, ɗan abin da za a samu na buƙata in ka samu, iya wannan shine. Idan ka ce sai ka ƙara, fa in zada shay'in ada zakal gina faqra. In ya ce sai ya ƙara wani abu, sai ya ƙara, sai ya ƙara, to wannan wadatar sai ta koma ta zama to talauci, wanda kuma galibi masu wadatar mu a yau akan haka suke. Allah ya baka amma abin kana rainawa. Kamar yadda malam ya kawo misali da wadda iya da wadata sosai, idan ma an ce mai ga ai kana da wadata, ya kamata za ka iya kaza, sai ya ce a ina, ga su Alhaji wani masu ai menene ma suke da shi, ga su Alhaji. Kullum shi na sama da shi yake hangowa, baya duba na ƙasa, baya duba wanda ya fi. Kuma Annabi ya ba mu cewa mu duba na ƙasa da mu, hakan zai sa mu gode wa Allah da ni'imar da ya mana. In dai muddin za ka duba na sama da kai, wala har ka koma ga Allah ba za ka yi abin da ya dace a cikin dukiyar gaba. Ala ayyi halin, kar mu yadda wadatar mu ta zamanto tana tsakanin idanunmu, mu zamanto wadatar mu tana cikin zukatanmu. Sai mu gode wa Allah kan wannan wadatar da ya ba mu. Idan mun yi haka, sai ya zamanto dukiyar za ta zamanto alkhairi ne a gare mu, sai ya zamanto kuma mun amfane ta duniyar mu da lahirar mu. Ɗauki magabata, Usman, Allah ya ƙara masa yadda, bayarwa yake a cikin dukiya, bayarwa yake. Annabi ya nemi cewa wa zai ba mu runduna na Jaishul Usra, a wato agaza su, a ba su abincin da za su ci, a je a yaƙi don addinin Allah ya ɗaukaka. Usman ya ba da dukiyar da har a yanzu dukiya ce mai yawan gaske. Annabi tsabar ya ga abin da ya ci, yake cewa ma barra Usman ma amila ba'da al-yawm. Duk abin da Usman zai yi ba zai cutar da shi ba bayan yau. Musulunci yana duba alfarma. Duk abin da zai yi, tun da ya yi wayannan ayyuka na alkhairi, wannan abin ba zai cutar da shi ba. Me yasa ba za mu yi koyi da irin wayannan mutanen ba? Ya kamata mu yi koyi da wayannan mutane, don su ma mutane ne, duk da cewa suna da falala da fiko a kanmu, amma dai an ce mu koyi da su. Fatashabbahu in lam takunu mithlahum, inna tashabbuha bil kirami falahun. Mu koyi da wayannan mutanen, Annabi da sahabbansa mazan jiya, ko da dai ba mu iya yin abin da suka aikata ba, daman ba za mu iya ba. Wannan wasu mutane ne na daban da Allah ya samar da su don su yi hidima ma addini. Wayancan mutanen da a ce mu ne a matsayin su, da babu shakka za a abin kunya, ba za mu bar wa 'yan bayan mu wani abu na addini da za su samu ba. Amma ka duba haka, Allah ya mutane ya tattale su, ya tattale su, suka yi hidima a addini, wanda yawan su bai kai yawan musulman da suke a yanzu ba, ko rabin ma ba su kai ba. Amma su suka ɗaukaka addinin Musulunci da dukiyarsu da tunanansu da tunaninsu da duk abin da suka mallaka, har Musulunci ya kawo gare mu. Gashi nan muna cikinsa, mu kuma muna masa rukun sakanyar kashi, ba mu damu da shi ko in kula. Idan ka ce irin ustazai, malamai, su ne suka damu da addini. Yanzu idan ka duba a nan gurin, za ka biyan mu ya mu ne kawai, amma ba wani wanda za a ce ana nuna shi da yatsa ba a cikin gari. Kawai ai suna ko wannan addini naku ne, ku za ku yi kayan ku. Shi in ba wani gurin sharholiya bai da wata kalangu, wani kalangu ake kaɗawa a nan gurin, da za ka yi mamaki irin mutanen da za ka gani. Amma saboda harka ce ta addini, sai ga ba za ka ga waɗanda ake faɗa wato a cikin gari ana nuna su da yatsa ba, sai ‘yan kaɗan da ba a rasa ba. Amma dai ala ayi halin, magabata sun yi abin da ya kamata sun yi, mu ma ya kamata mu koyi da su, mu yi koyi da abin da suka ɗabbaka don mu samu irin abin da suka samu ko makamancinsa. Kar mu ɗauka cewa dukiyar da Allah ya ba mu shikenan za mu ji daɗi mu ya mu, ta zama wato kamar ramin kura daga ke sai 'ya'yanki. Wannan ba haka ba ne. Idan Allah ya baka dukiya, ya jarrabe ka ne. Kai ma wanda Allah bai baka dukiya ba, kai ma kana cikin jarraba ne. Dukkanin mutane baki ɗayansu suna cikin jarraba ne, su ga in Allah yana yin yayi haka ne don ya ga cewa za su yi abin da ya dace ko ba za su yi abin da ya dace ba. Allah ya halicci rayuwa da mutuwa duk ba dan komai ba. Allah ya ce liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, dan Allah ya jarraba ku ya ga wane ne ya fi kyawun aiki daga cikin ku. Saboda haka ne ba zan tsawaita ba, akwai sauran malamai ga ana min ishara. Wal ilmu inda Allah. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wa akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya saka malam da alkhairi.
Na addu'a, abin da malam ya mana bayani, Allah ya ba mu ikon amfani da shi. Lallai malam ya ɗauko ɓangare na abin da yake da alaƙa da kuɗi, wanda kusan kowa ya sani a cikinmu, babban abin da ke sa mutane son duniya shine harkar kuɗi ɗin nan. Sai ka ga mutum zai fita tun safe har dare yana neman kuɗi, gobe ma haka, jibi ma haka, gata ma haka, amma ba za ka kai shi minti 5 ko minti 10 ya je neman ilimin addini ba. Kaga wannan shine ake cewa bawan duniya ya halaka. Muna roƙon Allah kada ya sa mu zamo daga cikin irin waɗannan. Allah ya saka malam da alkhairi. Lura da cewa lokacin ya riga ya tafi, za mu gayyaci gwani Muhammad Tijjani ya rufe mana zaman da addu'a. Gabanin zuwansa, kamar yadda aka aiko da takarda daga mutanen anguwa cewa suna neman malam ya sanya su a cikin addu'o'i, musamman dattawan su na wannan anguwa da suka rasu, wai irin su Malam Yusuf ɗan Damban da Malam Bello da Alhaji Sani Gaya da Malam Yakubu na Yaya da dai sauran mamata da suka rasu, malam ya sa su a cikin addu'a, Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu. Sannan suna roƙon malam ya sanya dattawan waɗannan anguwa da suke fama da jinyace-jinyace, Allah ya ba su lafiya. Sannan suna roƙo malam ya sanya matasan waɗannan addu'a na anguwan nan, malam ya sanya su ma cikin addu'a, Allah ya shirya su, ya ɗora su akan tafarki da daidai. Da kuma waɗanda suka asasa wannan zama ɗin, su ma suna buƙatar addu'a ta musamman. Za mu gayyaci Malam Gwani Muhammad Tijjani ya zo ya rufe wannan zama da addu'a insha Allah.
Sannan akwai abun nan, akwai mutane biyu da ya kamata su ma. Akwai Malam Garba Zambu, wanda shi ma yana fama da rashin lafiya, a sa shi a cikin addu'a.
Akwai Malam Garba Zambu, shi ma yana fama da jinya, ana roƙon 'yan uwa sanya shi a cikin addu'a, Allah ya ba shi lafiya.
Akwai mahaifiyar Malam Tahir, Malam Tahir.
Sannan akwai mahaifiyar Malam Tahir, ita ma ana roƙon 'yan uwa sanya ta a cikin addu'a, Allah ya ba ta lafiya. Karamakallah, bismillah.
Ta rasu. Ai addu'ar nan bari in fara tukuna. Malam, kafin ka zo kai naka. Za ka yi kai ma amma dai. To, kamar yadda aka ji saƙonni na addu'a ga iyayenmu dattawan wannan anguwa waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, muna roƙon Allah ya ji kansu, Allah ya musu rahama, Allah ya sa suna jannatul firdaus. Kuma waɗanda suke nan tare da mu, muna addu'a Allah ya ja kwana, Allah ya ba su lafiya, ya ƙara wa rayuwa albarka. Wanda a duka an kira, ake kira sunaye, wanda na ba da saƙon addu'a, kuma sai na ce to ni ma dai bari na zo mu yi addu'a. Sannan shi gwani Muhammad Tijjani da aka kira sunansa, shi ma kuma ya zo shi ya karkare. Domin addu'a, kamar da aka sani, addu'a huwa ibada. Addu'a ibada ce, kuma ba ta yin yawa, kuma ba a gajiya da ita. Saboda haka duk waɗannan iyaye namu, Allah Maɗaukakin Sarki ya ji kansu, Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta musu, waɗanda suka riga mu gidan gaskiya daga cikinsu. Akwai Sheikh Tahir Modibbo, wanda shi ma a baya bayan nan, a kwanan nan Allah ya wa mahaifiyarsa rasuwa. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ji kanta, Allah ya gafarta mata, Allah ya kyautata makwancinta, Allah ya sa ta huta. A dukkan 'yan uwanmu, iyayenmu, malamanmu, masoyanmu waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, daga ciki akwai abokinmu, ɗan uwa Sheikh Sadiq Pharmacy Gombe, wanda Allah ya masa rasuwa a yau, wanda rasuwarsa babu shakka ta taɓa mu, rasuwarsa babu shakka ta kaɗa mu. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ji kansa, Allah Maɗaukakin Sarki ya yafe masa, Allah ya kyautata makwancinsa. Ina tuna haɗuwata da shi ta ƙarshe a birnin Gombe, ya ji labarin zuwa na, Ƙanwarsa take gaya masa, Nana Maryam, cewa lallai ta yi azama za ta zo inda muke masaukinmu ta gaishe mu. Ya ce ai shi ma lallai da shi za a zo. Saboda haka shi da ita suka zo suka kawo mun ziyara, inda muka ɗauki lokaci muna tattaunawa, tattaunawa irin ta 'yan uwantaka, wanda muka taɓo batutuwa masu yawa. Ya wuce da sati ɗaya ba bayan na baro Gombe, ya buɗe wani group, ya turo mun link, ya saka voice, yake bayanin abubuwan da ya kamata a ce an yi a wannan group ɗin na ayyuka na alheri. Kuma kawai kwatsam sai cin karo muka yi da labarin a rashin lafiyarsa shekaran jiya, yau kuma muka tashi da labarin rashinsa. Ko shakka babu wannan abu ne mai taɓa zuciya. Alhamdulillahi, Malam Sadiq ya dace da Juma'a. Kuma bayan dacewa da ya da Juma'a, Malam Sadiq mutum ne wanda yake ɗan gwagwarmaya, wanda ya kyamaci zalunci, musamman zalunci irin wanda ake yi a ƙasar nan, wanda shugabanni suke yi na danne hakkin talakawa da kuma barin talakawa a cikin halin kakanakayi wanda muke rayuwa a cikinsa. To yana kyamar wannan iya iyawarsa, har shi a kan kansa yana tunanin ma shi ma ya tsaya takara domin kawo gyara. Wanda ya san shi ya san wannan a tare da shi. Ina roƙon Allah madaukakin sarki ya ji kansa, ya gafarta masa, dukkan sauran mamatan al'ummar musulmi da suka gama gidan gaskiya. Muna roƙon Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu. Muna roƙon Allah madaukakin sarki, al'ummar wannan anguwa, Allah ya saka musu da alheri inda suke ƙoƙarin da bibi idan an zo muhadara irin wannan. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya sanya a mizanin kyawawan ayyukansu da namu baki ɗaya, inda suke ba da haɗin kai, musamman iyayenmu dattawa a wannan anguwa. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki, yadda suke kasancewa tare da mu tun daga farawa har a tashi, Allah maɗaukakin sarki ya saka musu da alheri, ya kara musu san addini. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya sada mu da dukkan alheri, ya tsare mu daga dukkan sharri. Matasan wannan anguwa masu ƙwazo waɗanda su suke haɗa irin wannan haɗuwa lokaci zuwa lokaci, Allah ya saka musu da alkhairi, ya kara musu san addini. Shi Malam Umar Garba Hassan, wanda shi ya gabatar da wannan gayyata, kuma Allah ta'ala ya tabbatar da shi da sauran abokanansa da suke faɗi tashi, Allah maɗaukakin sarki ya saka musu da alkhairi, Allah ya kara musu san addini. Babanmu Malam Garba Hassan Zango, wanda yake fama da rashin lafiya, muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya kara masa lafiya. Da sauran iyayenmu dattawa na wannan anguwa, Allah ya kara musu lafiya, da sauran al'ummar musulmi maza da mata wanda suke fama da rashin lafiya da jinyace-jinyace, waɗanda suke gida da waɗanda suke asibiti gaba ɗaya, muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya ba su lafiya, Allah ya sa jinya ta zama kafara. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya kyautata ƙarshen mu, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya, Allah ya rufa mana asiri duniya da lahira. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki, duk wanda suke cikin ibtila'i ko kuncin rayuwa, Allah ya yaye musu. Gwani, bismillah.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم أصلح أئمتنا ولاة أمورنا يا رب العالمين. اللهم وفقهم إلى ما تحب وترضى يا رب العالمين. اللهم ول علينا خيارنا ولا تول علينا شرارنا يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وذهاب همومنا وغمومنا يا رب العالمين. اللهم كما جمعتنا في هذا المكان المبارك نسألك أن تجمعنا في الجنة الفردوس الأعلى يا رب العالمين. اللهم أصلح شباب المسلمين، اللهم أصلح نساء المسلمين، اللهم قهن شر التبرج والسفور والاختلاط يا رب العالمين. اللهم اجعلهن قرة أعين لأزواجهن وأولادهن يا رب العالمين. اللهم أصلح أولاد المسلمين، اللهم وفقهم إلى ما تحب وترضى يا رب العالمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
اللهم حبب إلينا الإيمان وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الجنة وما يقربنا إليه من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما يقربنا إليها من قول وعمل يا رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.